Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Rashin Mahaifana wanda Mami Yusuf Dabo ta wallafa. Yau kwanan mu 3 kenan a garin Maiduguri, gidan su Ummi, inda tunda muka sauka kamar daman jira na ake na zo, aka fara yi min banke-banken magungunan da ban san na menene ba. Ga wani uban son gyaran jiki irin nasu na Kanuri da ake yi min. A kwana na ukun nan da na yi, tuni kamshi ya zauna a jikina, ko ina na gifta sai an ji shi. Jikina kuwa kamar ka taɓa jini ya fito, abinka da dama can jikin daman kalar madara ne. Bare yanzu da ke shan gyara na musamman da ƙanwar Ummu ya gana take min. Gaskiya Rubina, kin yi kyau sosai, kin ganki kuwa kamar jinsin Larabawa, cewar Fanna da ke zaune kusa da ni. Ni fa Fanna gani nake Rubina da 'yan kamar take kama. Ni fa sai nake gani tana min kama da 'ya'yan ƙawar nan taki da kuka zauna unguwa ɗaya a Thailand. Da sauri Fanna ta kalle ni, sai ta kunna hoto a wayarta. Ta hasko min hoton da ya kashe na a tsaye. Na karɓi wayar ina kallon tsantsar kamar da muka yi da yaran. Idan ka gansu za ka rantse da Allah ne na haife su. Gaskiya ne kuma Fatima, kalli hoton nan fa, ni kan banda na san Ummi ce ta haifi Rubina, da zan rantse da Allah Rubina ahalinsu ce. Na yi missing nambar Antizi. Diyar sarki ce a Kamaru, da na tura mata hoton ki ta ga ikon Allah, kamar ku kamar an tsaga kara. Ni dai murmushi na yi tare da kauda zargin da na fara daga farko, da na yi tunanin ko dai su ɗin jini na ne, amma da na ji an ambaci mahaifiyar yaran diyar sarki ce, sai na manta da batun, don na san babu yadda za a yi na haɗa jini da gidan sarauta. Na bar wannan tunanin muka ci gaba da hirarmu. La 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 la, wa nake gani a gidan nan haka kamar Mejo? Uwar yayi dariya sosai bayan ya zauna akan tattausar kujerar falon yana faɗin. Ke fa daɗina da ke kenan Anti Mash, daga an zo gidanki zaki fara ƙorafin mutum baya zuwa. To ƙaryata ni, ai ba yau ka fara ba, ni na isa, ai ko Yusuf ba ya yi wannan gangancin ba. Balle ni ɗan tatsitsin wayar na cika magana a ce a nan baya na fa na goya ka lokacin kana jariri. Kana nan baka canja ba uwar, lallai bakinka bindiga bata kashe shi ba. Haba, ai wannan bakin nawa ban hango wanda zai sa shi yayi shiru ba, tunda ni ɗin jikan harɗa ne. Ya gida, ya yaran, na ji gidan shiru, ko ba sa nan ne? Suna class wallahi, ana musu lesson, ka san an yi hutu dole sai da darasi. Jiyan nan muka yi magana da Baffa, ya ce min za ka zo. Na zaci ma tun jiyan za ka zo, sai na ji ka shiru. To ya aikin, ya shirye-shiryenka na zama ango? Wallahi ka ɗebo da zafi. Ni ban san yadda za ku ƙare da Hajiya ba ma. Ni dai ina tsoro gaskiya tun jiya da Hajiya ya yi min bayani. Uwar ya sauke numfashi ya ce, wallahi ni ma Anti Mash jiya kwanan zaune na yi akan dadduma. Ina addu'ar Allah ya yayyafa wa abin nan ruwan sanyi. Amma dai rigima ce mun ɓallo ta ni da Baffa, sai dai Allah ya taro ni dan ni ne a ciki. Ni dai gaskiya kar a sako ni a ciki, yanzu Hajiya za ta banka min masifa, dama tana faɗin ne kalar munafukai ce. Dan har ga Allah ban so wannan haɗin ba, duk da ni shaida ce kana son Rubina, amma da haƙurin shine yafi. Banda Baffa ya sa baki, da ba zan saka hannu a haɗa kayan ba ma wallahi, amma tunda ya kira ni babu yanda zan yi. Na yi magana da ƙawata Hajji Farida, ina son lefe na keciyar raini. Ta ce na bata kwanaki 3 in je in gani, abin da bai yi ba sai a ƙara, sannan sai ta faɗi kuɗin. Ina dai fata aljihunka a cike yake ko? Dan ba ta haɗa lefe na ƙananun kuɗi, komai mai kyau ake sakawa. Uwai da gyara zama ya ce, in dai akan Rubina ne zan iya fidda ko nawa ne. Ke dai karki damu. Sun jima suna hira kafin suka yi sallama. Gyara gida sosai uwar ya fara yi, tare da siyan wani a nan Kano sabo dal, inda za a fara kai Rubinan su ɗan yi kwanaki sannan su wuce Abuja. Shirye-shiryen biki sosai yake yi a nan garin Abuja. Ya buga invitation card ya raba wa mutane da dama. Saura kwana 4 biki muka dawo daga Maiduguri. Kai tsaye muka wuce gidanmu na ainihi tuni part ɗin Ummi saboda taron biki saura kwanaki. Sosai gidan ya tara 'yan uwan Ummi da na Baffa. Ana ta shirin biki, ni kam daman ban wani shirya komai ba saboda ban da taron ƙawaye. Ko 'yan wajen aikinmu ma katin da Ummi ta bugo na ƙawayenta na kai musu. Ranar Asabar aka yi dinner ɗin yayi Amjad da amaryarsa, muka je muka sha rawa kamar ni ma ba amaryar bace yayin da ake ta tsokana ta. Jikina bai yi sanyi ba sai a safiyar Lahadi inda aka ɗaura aure na yayi Amjad ƙarfe 11 na safe. Tunda aka ɗaura 'yan uwa maza ke ta shigowa suna taya Ummi murna. Yayin da bakinta ya ƙi rafuwa, ni kuwa ina nan ina ta zuba idanu ta inda yayana uwar zai ɓullo. Mutumin da ban ji ɗuriyarsa ba tun ranar da ya bar gidanmu na Kabuga, ran da na dawo daga Umara, ko waya ma ba mu sake yi ba.
Shigowar saƙo wayata ya sa na duba, ganin sunan Yaya Uwar ya sa na yi sauran buɗe saƙon. Masha Allah amarya, ina taya ki murna, Allah ya bada zaman lafiya. Sosai na ji jikina ya yi wani irin sanyi, take zazzaɓi ya rufe ni, hawaye suka wanke idanuna. Na yi nadama, me na aikata wa kaina? Kenan wai shin son Yaya Aliyu nake yi? Wane ganganci ne na yi haka da na biye wa son zuciyar tawa mai tauri? Tabbas yayana Uwar ya faɗi gaskiya. Zuciyar nan tawa ta fiye tsauri da yawa. Ina kwance ina rawar sanyi, Ummi ta shigo ɗakin za ta ɗauki alawa. Ta zauna a gefen gado tare taɓa jikina, ta ji zafi raurau. Ta ce, "To Rubina, me zan ji haka, zazzaɓi wai?" Ummi, yanzu shikenan an ɗaura min aure da Yaya Aliyu? Kuma to ina Yaya Uwar? Ban gan shi ya zo gidan nan ba. Ko da ana hotuna na family jiya a wajen dinner Yaya Amjad ban gan shi ba. Ummi bata ce komai ba, sai miƙewa da ta yi ta fice. Alhaji Baffa Yarima baki ya ƙi rufuwa, burinsa ya cika. Yau ya ɗaura wa Rubina aure da kansa, ya taka har ɓangaren Hajiya Umma inda ya tarar da ita tare da tsirarin aminanta irin su mahaifiyar Raihana da Hajiya Laura, sai mahaifiyar Hajiya Bintu da kuma Dada yayar Baffa. Ya zauna a kan kujera yana gyara zaman malum-malum ɗin jikinsa, ya miƙa wa Inno mahaifiyar Bintu goro yana murmushi ya ce, "Uwata, ci goron ɗaurin auren jikanki Uwayar." Gaban Hajiya Umma ne wata irin bugawa, idanunta suka sauka akan Uwar da yanzu ya faɗo ɗakin, ya sha uban malum malum na farar da kakkiyar shadda, sai tashin ƙamshi yake yi, fuskar nan tasa tamkar gonar auduga. Hajiya Bintu, karɓi alawa ki tsotsa, yau dai ƙarshen tuka tuka tuk, ni Nura Ahmad Yarima na ɗaura auren Uwar da Rubina. Wani irin zabura Hajiya Umma ta yi, bata yi aune ba sai ga ta gaban Baffa a tsaye tana muzurai. Ni zaka munafunta Nura? Ni zaka yi wa haka? Ko ka manta ni na yi naƙudar Uwar ɗin ne, na ɗauki cikinsa tsawon wata 9, amma ka yi masa aure ba bisa umarni na ba? Kai Uwar, maza maza yanzun nan ka saki yarinyar nan saki uku. Baffa ya miƙe tsaye ya fara tafiya yana ƙoƙarin barin ɗakin. Sai da ya kai ƙofa sannan ya juyo yana kallon Uwar da ya tsilli tsilli da idanu. Yana fifita da hular kansa ya ce, "Idan ka rubuta wa Rubina saki ukun, ita kuma na maka izinin ka rubuta mata nawa sakin guda biyu na sauran igiyoyi biyun da suka rage mata, idan kuma ta janye to ni ma na janye." Baffa na gama faɗin haka ya fita daga ɗakin, Uwar kam jiki a sanyaye ya zaro biro daga aljihun gaban rigarsa, yana kalle-kallen ta inda zai hango fefa. Inno ta kalli Hajiya Umma da ta yi sakato da baki, tana kallon inda Baffa ya bi ta ce, "Bintu, ɗauko masa fefa mana, yayi sauri ya rubuta sakin ki zo mu tafi gida." Sai sannan ne Hajiya Umma ta kawo wuta, don gaba ɗaya Baffa ya ɗauke mata haske. Warce biron hannun Uwar ta yi tana huci, ta ce, "Au, saboda baka da hankali rubuta sakin zaka yi? Ɗebe goro da alawan nan ka bar min ɗaki munafiki, sai na neme ka." Murmushi Uwar ya yi a fakaice, ya sunkuya zai ɗebi alawoyin. Inno ta ce, "Bar shi kaji mai gidana, Allah ya albarkaci wannan auren naku, ya kawo rabo nan da wata 9 mu dawo suna." A hankali ya furta amin ba tare da su Hajiya sun ji sautin ba. Ya fita daga ɗakin yana cikin zallar nishaɗi. Cikin abokansa ya koma aka ci gaba da hira ana taya shi murna. Bai shirya event ko ɗaya ba sai abokanansa sojoji irin su Captain Abbas da suka shirya dinner a can Abuja wanda za su yi idan amarya ta tare a can. Hajiya Umma tunda ta ga fitar Uwar daga falon ta yi saman bene a fusace, yayin da Hajiya Laura da mahaifiyar Raihana Hajiya Rahama suka take mata baya. Inno ta bi su da harara tana jin haushin halin 'yar tata. Hajiya Laura ko zama bata yi ba ta fara sababi. "Yanzu to Bintu, ina muka kama da wannan bazatan da Alhaji ya yi mana? Barni Laura, barni na numfasa, baki ji yanda nake jin zuciyata bane. Jinta nake yi kamar kowane lokaci daga yanzu za ta iya bugawa na mutu. Gaba ɗaya wannan yaro an yi ɗan wofi wallahi, har da shi aka haɗa baki aka munafunce ni. Ni fa Bintu duk ba wannan surutan nake so na ji ba, so nake mu taru mu nemo mafita. Ni fa ina ganin zama bai gan mu ba, dole ne mu je ga bokanya." Hajiya Bintu ta sauke numfashi tana zaro idanu tamkar wata zararriya. Mamar Raihana da har sannan tana tsaye bata zauna ba, sai lokacin ne ta magantu ta ce, "A'a Bintu, Laura, zuwa wajen bokanya bai taso ba fa. Wanne irin bokanya kuma dan Allah, ko daɗin ji babu? Mu karɓi hukuncin da Ubangiji ya zaɓar mana mana, kawai mu yi addu'ar fatan zaman lafiya. Don Allah Rahama, in ana magana ki daina sakawa mutane baki. Ai ke dama haka zaki ce tunda baki da damuwa, kamar ba ‘yarki aka yi wa kishiya ba. To Laura, dan an yi wa ‘yata kishiya sai na zauce ko kuma na biye muku mu fara bin malamai? Haba haba. Ni kan ba za a yi haka da ni ba, sai ka ce wanda ya aikata haramci, ai halal ne ƙarin aure. To tunda ba za a yi haka da ke ba, don Allah ki fita sabgar mu. Ki bar mu mu nema wa 'ya'yanmu mafita, mu cire su daga bala'in da suke shirin faɗawa. Don auren wannan baƙar daƙar babbar masifa ce mai zaman kanta."
Ai Raihana ba za ta taɓa zama da kishiya ba, in ke ba za ki tsaya mata ba, mu za mu tsaya mata, mu ba ta farin ciki. Ba za mu taɓa bari ta zauna a gidanta da kishiya ba. Mamar Raihana ta ce, "Allah ya kyauta." Ta sa kai ta fita daga ɗakin, jakarta kawai ta ɗauka ta yi wa Inno sallama ta tafi gidanta. Tana tuƙi a mota tana kwaɗa kiran lambar 'yarta Raihana amma ba ta shiga. Da sallama ya shigo cikin babban falon gidan nasa. Hannunsa riƙe da tsirarin alawa da ba su fa a ƙirga ba, ya miƙa wa Raihana da ke zaune tana cika tana batsewa, ita a dole tana fashe da shi. Ya miƙa mata alawan hannunsa yana faɗin, "Ki sha alawar ɗaurin auren Rubina." Wani banzan kallo ta watsa masa sannan ta ce, "Wani Allah ya tsare ni da shan alawar Rubina, baƙar karuwa." Murmushi mai ciwo Uwar yayi, kana ya zauna kusa da ita ya ce, "Da dai kin sha, kar daga baya ki zo kina ƙorafin baki sha alawar bikina ba." Wani jiri ne ta ji ya ɗebe ta, tana daga zaune ta ji kamar ana hajijiya da ita, ta buɗe idanuwanta duka a kansa tana zaro ido ta ce, "Wai kana nufin kai ma ka ƙara aure ne a yau?" "Tabbas na ƙara aure yau, alhamdulillah. Na auri mace ta farko da na so maso kafin ke, yau Allah ya ƙaddara min na auri Rubina." Miƙewa ta yi tsaye tare da ɗora hannunta a ka, ta fashe da wani mahaukacin ihu tana faɗin, "Wayyo Allah, na shiga uku, an cuce ni, an aura wa mijina karuwa." Ficewa ta yi daga ɗakin, sai ga ta ta fito da mayafi da makullin mota a hannunta, har sannan tana ihu. Uwar ya miƙe ya tare ta, amma ta bangaje shi ta fice daga gidan. Ya koma kan kujera ya zauna yana murmushi shi kaɗai kafin ya lalubo lambar Rubina ya danna mata kira. Muryarta da ya ji tana rawa ya sa ya miƙe tsaye yana tambayar ta, "Husna, lafiya kuwa? Menene ya same ki? Na ji muryarki a haka." "Yayana, kana garin dama, kana nan amma baka zo wajen ɗaurin aure na ba." "Na zo mana, da ni aka ɗaura a masallaci mana. Ta yaya zan ƙi zuwa wajen bikin rabin jikina? To ya ban ganka a wajen hotuna ba, kuma baka shigo ciki ba?" "Ina fa kallon siyaya Mahmud da sauran ana ta hotuna amma ban da kai. Ina wajen sallamar abokaina ne da suka zo min daga Abuja, shi yasa ban samu shigowa ba. Yanzu me yake damun ki? Na ji muryar ki ba kamar yadda na saba jin ta ba." "Ban da lafiya, zazzaɓi ne ya rufe ni." Yayi murmushi sannan ya ce, "Zazzaɓin kewar Ummi ne yau zaki bar ta bari na har abada?" Ai kuwa kamar jira take ta fashe da kuka. Yayi dariya kurum ya katse kiran har sannan yana murmushi. Ummi yinin biki sosai ta zarce da shi bayan ɗaurin aure, tana cikin ‘yan uwa sai raha ake yi ana ta hira, kowanne an yi da'ira ana ta shan chapter. Ita gaba ɗaya ta ma manta da Rubina tana kwanciya a ɗaki, ta yi zaton tana ɓangaren Ummu inda babu mutane sosai. Sai da Halisa matar Salman ta zo daga ɓangaren Ummun tana tambayar ina amarya, sannan ta tuna da ta ganta kwance a ɗaki tana rawar sanyi. Ta ƙarasa ɗakin da sauri ita da Halisa. Rubina na barci suka tadda ta, sai dai jikinta da zafi sosai. Ummu ta fito daga ɗakinta ta bar Halisa ta kira Uwar a waya ta ce, "Uwar, kana ina ne? Matarka fa zazzaɓi ne sosai a jikinta, ko za ka zo ka yi mata allura a samu zuwa yamma zazzaɓin ya sauka don a ji daɗin kai ta ɗakinta tana lafiya." Uwar da barci ma yake kiran Ummi ya tada shi daga barci, ya miƙe zaune tare da lalubar takalmi ya saka, ya ce, "To Ummi, bari na yi sallah, zan zo yanzu." Katse kiran Ummi ta yi. Ya shiga ban ɗaki ya alwala ya tafi masallaci. Bayan ya dawo daga masallaci ya yi wanka ya canza shadda blue black ya kafa hula sai tashin kamshi yake yi ya nufi gidan nasu. Mata da cike da gidan haka ya shiga yana gaisawa da mutanen da ke masa Allah ya sanya alkhairi. Don tuni labari ya je kunnuwan kowa da shi aka ɗaura wa Rubina aure. Amma banda ita uwar gayyar da duk zatanta da Aliyu aka ɗaura mata aure. Ina cikin barci na ji kamar ana shafa jikina, da sauri na tashi na zauna a kan gado ina ture hannun uwar da ke jikina. Na bi Ummi da kallo wacce ke tsaye tana danna wayarta. Uwar yayi min murmushi yana faɗin, "Sannu, ya jikin naki? Yanzu na taɓa jikin naki na ji da zafi sosai. Ki ci abinci na yi miki allurar zazzaɓi." Na yi raurau da idanuna ina bin Ummi da kallo wacce ke waya tana faɗa da alama da sa'an Tuwarisha take waɗanda ke gidana. Tun bayan ɗaurin aure suka tafi su su uku, ciki har da yayar uwar Mashiɗa. Na bi Ummi da kallo ganin ta fice daga ɗakin ta bar ni daga ni sai uwar. "Ki tashi ki yi sallah," na ce. Na yi raurau da idanu na kasa ce masa komai. Ko me ya tuna kuma sai na ga ya kalli fuskar wayarsa ya yi murmushi ya ce, "Au, na tuna fa yau 3 ga wata kina period ko?" Na zaro idanu tare da ɓoye fuskata ina mamakin ya aka yi ya san date ɗin da nake al'ada. "Kina mamaki ne? Yanzu dai tashi ki wanko bakinki. Na zo miki da lemon da kike so, ga samosa ma na siyo miki, ki zo ki ci na miki allura. Zafin jikin nan yayi yawa kin ji? Bari na ce wa Ummi ta kawo towel da ruwa mai sanyi na goga miki a jiki." Na zaro idanu ina kallon sa, ganin da gaske yake yi yana danna waya, da sauri na sa kafata a ƙasan tiles. Na faɗa ban ɗaki.
Na ji yana gaya wa Ummi abin da za a kawo masa. Ummi ta shigo da abubuwan da ya buƙata ta ajiye masa daidai sanda na fito daga ban ɗakin. Ganin Ummi sanye da mayafi da makullin mota a hannunta ya sa na bi ta da kallo. Kin ga, ki zauna ya yi miki allura, kina ji, zan je gidanki ne. Su Sana na son su yi min shirme, gara na je na ga komai, abin da ba su yi min daidai ba sai na gyara, yanzun nan zan dawo kin ji, ba zama zan yi ba. Uwar, ka tabbatar ka ci abincin nan dan Allah. Ta fita ba tare ta jira ya ce komai ba. Wayarsa ya kuma dannawa ya kira lambar Khalifa da jiya ya zo daga Manchester, ya ce ya kawo masa abinci ɗakina. Ni dai kawai kallonsa nake yi, ina so na ga wane ne zai ci abincin, ni ko shi. To zo ki zauna mana da kyau, kin fara tsoron allura ne? Na matso na zo nesa da shi na zauna, ina jin haushin zaman dirshan da ya zo ya yi min akan gado. Wai yaya na, ina Aliyu ne? Ni fa tun da aka ɗaura mana aure da ya fita ban sake ganin sa ba. Idan ganin sa kike so ki yi, ki kira shi mana, ba kina da lambar sa ba? Ya faɗa yana hararata. Na gyara filo na kwanta saboda gaba ɗaya jikina babu ƙwari, zazzaɓi nake ji sosai. Gaɓoɓin jikina kamar ana saka adda ana sara min. Sanda Khalifa ya kawo min abincin, da ƙyar na samu na lallaɓa na ci kaɗan. Ya bani lemun da ya zo min da shi, na shaye min allura, ya miƙe yana tattare hannun rigarsa, ya sanya towel a cikin ruwa. Yana ƙoƙarin zare rigata, na riƙe ta mau ina kallonsa. Amma dai ka san haramun ne ka ganni ko Uwar? In dai gaskiya ne a kira Aliyu mana sai ya yi min. Kuma ma ni ba sai an goge min jikina ba gaskiya. Ko allurar aka yi min kawai ai zazzaɓin zai sauka. Rubina, wallahi azim idan kika kuma kira min sunan Aliyu a nan gurin zan kwaɗa miki marin da ba a taɓa yi miki shi ba. Na ɓata rai tare da cuno baki gaba, na juya masa baya ina ‘yan ƙananan maganganu. Kiran wayarsa da aka yi yasa ya fasa abin da ya yi niyya, ya fita daga ɗakin yana kwafa, ni ma na bi bayansa da harara. Uwar ne zaune a gaban hajiyarsa a can ƙurewar bedroom ɗinta da ke sama, sai auna masa kallon banza take yi, tana kwafa alamar ranta ya kai ƙololuwar ɓaci. Ta jima tana jan tsaki da girgiza kai kafin ta kalli Uwar ɗin ta ce, "Wato kai daɗi ma kake ji ko Uwar, an ɗaura maka aure da ‘yar da ba a san asalinta ba ko shine kake murna? Ai wallahi Uwar kayi asara, a ce dai kamar kai za a nuna Rubina ‘yar zina a ce wai matarka ce. In san gaskiya Fatima ke mata, me yasa bata bari ta auri Aliyu ɗanta ba? Da ba cewa aka yi shi za ta aura ba, dan gulma da kinibibi kuma shine aka jajiba maka masifa, to ka buɗe kunnuwanka da kyau ka ji ni, a matsayina na uwar ta kawo ka duniya, ban amince ka kusanci Rubina ba ko da a mafarki, kai Uwar ko hannunta ka riƙe Allah ya isa ban yafe maka ba. Ko da wasa ma kar ka saka a ranka wai za ka yi rayuwa mai ɗorewa da wannan baƙar daƙar. Auren naku na lokaci ne, na san yadda zan yi da baffanku, zan lallaɓa shi ko na burkice masa har ya sa ka zo ka sake ta, kana ji na ko?" Kai kurum Uwar ya ɗaga da murmushi. Wai ko hannunta kar ya taɓa, astaghfirullah. Shi da matarsa ta halal kuma a haramta masa ita? Yayi ƙasa da kansa yana ci gaba da murmushinsa, a zuciyarsa yana faɗin, ai Hajiya sai dai ki yi haƙuri kawai. Amma kam insha Allah nan da wata 9 za ki ɗauki ɗa daga gare ni ni da ita. Yana jinta tana sababinta ta yi ta gama ta sallame shi ya miƙe ya fita. Khalifa ya sa ya gano masa ya jikin Rubina yake. Ya shaida masa ta tashi, har ma sa Anti Janna sun sa ta tayi wanka, ta ma fito cikin mutane, sai sannan ne ya ji sanyi a ransa. Ya fice ya wuce gidan da za a kai Rubina, shi ma yana son gano menene bai yi a gidan ba da har Ummi ta tafi da kanta. Kamshi sosai ke tashi tun daga compound ɗin gidan har zuwa cikin ƙayataccen falon mai matuƙar girma wanda ya sha kujeru na alfarma da labulaye, ko ina kamshi na tashi. Ya haura saman benen gidan inda shi ma ƙayataccen falo ne da aka zuba wa kujeru, sai two bedrooms da aka zuba furniture masu matuƙar kyau da tsada. Kai Uwar, ka sa haƙuri kai sai da ka kawo kanka kafin a rako ka? Ai gara na zo na gani Anti Sana, Ummi na ji tana mitar an mata abu ba daidai ba, shine nema na biyo sawu. Yinin ranar yini ne da kusan a nan duniya Hajiya Umma za ta ce bata taɓa ganin wuni mafi muni a rayuwarta ba kamar wannan wunin. Ta so a ce ba a gidan ake taro ba, da babu abin da zai hana ta zuwa gurin bokanya a yau ba gobe ba, domin a farraka wannan auren, amma ta ji sauƙi-sauƙi da yake tana da Hajiya Laura wacce zame mata ‘yar uwa Aminiya, domin kuwa tuntuni ta ɗauki hanyar gidan bokanya ta sanar mata abin da ke faruwa. Tuntuni take jiran dawowarta, amma gashi magariba ta yi bata dawo ba, kuma tana ta kiran wayar Lauran ba ta shiga. Tana tunanin har sannan ko tana gidan bokanyar ne, don dama garin da bokanya take babu sabis. Hajiya Laura kuwa da tunda ta ji labarin ɗaurin auren Uwar da Rubina hankalinta ya ƙololuwar tashi.
Don ta gama tsara yadda za ta shigar da maganar ‘'yarta Walida ga Hajiya Umma. A haɗa ta da uwar, tana son daddaren arzikin da uwar ɗin yayi a dare ɗaya, tana so su more arziki ita da ɗiyarta, amma a ce ga wannan auren ya shigo, hakan ya sa ta yi ta zuga Hajiya Umma akan kar ta sake ta yarda da batun auren nan. Ta kuma hana ɗan nata kasancewa da Rubina. Duk Lauran ta yi haka ne saboda ‘'yarta Walida, ko yanzu take tsugunne a gaban bokanya, burinta shine a farraka wannan auren, a san yadda za a cusa wa uwar Walida ɗin. Bokanya, gare ki na zo, ki share min wannan hawayen nawa. Na san kin riga da kin ga komai bokanya, a taimaka min kar wannan damar ta wuce ni. A san yadda za a yi da uwar ya saki Rubina a daren yau, don ba na ƙaunar ganinsa tare da wannan yarinyar, ko kuma a hana ta zaman gidan, a cilla shegiya ta bi duniya. Bokanya ta sheƙe da wata mahaukaciyar dariya sannan ta ce, duka babu wannan damar, aure ne babu saki a cikinsa. Yarinyar nan ta fi ƙarfinku, tana da tsari sosai, mamanta ta shirya ta, ta shirya mata jikinta yanda babu wani abu da zai yi tasiri a jikinta. Sai dai shi uwar ɗin komai muka yi masa zai same shi, yanzu me kike so a yi masa? Sannan ki sani tsakanin uwar da ‘yarki Walida babu aure har abada, taurarinsu ba su zo ɗaya ba, babu ta yanda za su haɗu. Idan kuma kika takura aka yi auren, za su shiga masifa, komai da yake da shi zai ƙare. Bokanya take ce da wata shegiyar dariya. Bokanya, ni dai da dama to a kashe yaron nan kawai, don ina ga hakan zai fi min kwanciyar hankali. Sannan dama akwai tsohon mikin da ke cikin zuciyata, ina baƙin ciki da Binti ɗanta ko ɗaya bai taɓa mutuwa ba. Gashi ta fi ni yawan 'ya'ya maza, kuma dukkaninsu sun fi nawa 'ya'yan rufin asiri. Don Allah a kawar mana da shi daga doron ƙasar nan, ta ji irin abin da ni ma nake ji a duk lokacin da na tuna ɗana da na baku kyautar jininsa. An gama, ungo wannan ki faɗa mata na mallaka ne, ta zuba masa abinci ya ci, za ta mallake shi. Sai abin da ta ce masa zai yi. Daga zarar ya ci abincin nan, dodonmu zai zuƙe jininsa nan take. Madalla da ke Laura, a karo na biyu kin sake ba mu kyautar jini, rayuwarki za ta yi kyau. Za mu tsaya miki, ba za mu taɓa bari ki koka ba. Laura ta yi murmushin mugunta tare saka ƙullin maganin mai haske tamkar farar hoda a jakarta. Ta yi wa bokanya sallama ta tafi. Tana hanya kiran Hajiya Umma ya shigo wayarta, ta harari wayar tamkar Hajiyan ce a gabanta, ta ki ɗaga kiranta. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.